الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ɗaya daga cikin malamanmu, wato As-Sayyid Bahrul Ulum, wata rana ya shiga cikin ɗaya daga cikin wuraren sai da littafi na 'yan uwanmu a musulunci, 'yan uwanmu a mutuntaka, wato Ahlus Sunna wal Jama'a. Ya shiga gurin wannan bawan Allah ma'abocin wannan shago na sayar littattafai domin neman wani daga cikin littattafai. Sai ya tambayi wannan bawan Allah, yake cewa akwai me kake da shi? Yana da ya je, bayan sun yi sallama sun gaisa, sai yake tambayansa, me kake da shi a cikin wannan shago naka? Sai wannan bawan Allah mai sai da littafi, saboda tumbatsa yana ganin komai akwai a cikin wannan shagon nasa, sai ce ai dukkanin wani abin da zuciya take kwaɗayinsa to akwai shi a cikin wannan shago nawa. Asid Bahar Ulum sai ya kalle shi, sai yake ce mai, kana da littafi kaza? Sai ya ambata mai wani sunan littafi. Sai malamin, wannan bawan Allah mai da littafin, sai ya ji wannan littafin ma bai taɓa jin sunansa ba. Sai ya ce babu. Sai ya ƙara ambata mai wani littafi, sai ce kana da littafi kaza? Sai ce ina, babu shi. Ce kana da littafi kaza? Ya ce babu shi. Yayi ne domin me? Domin wannan cika bakin yayi ya nuna mai iyakar shi, ba suka ba zagi. Amma ku duba yadda malamai suke ɗaukan mataki. Haka ya riƙa lissafo mai sunaye na littattafai, sai ya riƙa ce mai babu shi. Sai ke ce ka ce min akwai komai, yanzu kuma kana cewa babu. Da ya kalle shi ya ga cewa jikin shi ya yi sanyi, sai ya faɗa mai wani sunan wani littafi wanda yana akwai ihtimalin samuwarsa a cikin shagon. Sai ya ce kana da littafi kaza? Sai ya ce mai ina da shi. Sai ya ce to ba ni. Sai ya ɗauko mai littafin. Sai Asaid Bahrul Ulum ya fara tasaffuhin littafin, yana buɗe bangon fefofinsa, yana karatu, yana karantawa. Sai wannan bawan Allah sai ya ga Asaid Bahrul Ulum ya ɗauki alƙalaminsa, duk bangon da ya ɗan buɗe ya ɗan karanta, sai ya ɗan sa mai wasu alamomi, ya ɗan yi rubuce-rubuce haka a ciki, sai ya rufe, sai ya je shafi na gaba. Haka haka ya riƙa yi. Ƙarshe Asaid Bahrul Ulum ya gama ɗan raja'a nan littafin a taƙaice, sai mai da shi zuwa ga ma'abucin shagonsa, sai ya bashi, sai ya mai da shi inda yake, shi kuma sai ya tafiyarsa. Bayan ya tafi, sai wannan malamin ko sai wannan bawan Allah ɗin sai ya ce a bar in ga menene ko sai Asaid Bahrul Ulum ya rubuta. Yana buɗewa sai ga ashe masadir ne na Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda yake nuni zuwa ga tabbacin wilaya da khalifancin da imamancin Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam. Asaid Bahrul Ulum ya rubuta ma wannan bawan Allah domin ya koma zuwa gare su. Ai ko wannan bawan Allah sai ya ce sai na riƙa bin waɗannan masadiran da wannan malamin na Shi'a ya rubuta, sai na ga tabbacin abin da shi malamin ya rubuta min. To abin mamaki shine wannan bawan Allah ashe sanadiyyar wannan abin da ya faru tsakaninsu da Asaid Bahrul Ulum, soyayya da ƙaunan tafarkin iyalan gidan manzon Allah ya shige shi, amma sai ci gaba da yin taƙiyya ba tare da kowa ya sani ba, sai da ƙarshen rayuwarsa ta bayyana. To ta bayyana? Wala Allah wani zai yi tambaya. A lokacin da ya zo yin wafati, sai ya bar wasiya cewa wanda yake so ya mai sallah, kuma wanda yake so ya mai wanka da sanya mai likafani tare da mai sallah da birnin shi, shine As-Sayyid Bahrul Ulum. Allahu akbar. Haka wannan bawan Allah ya bar wasiya. Sai aka fahimci cewa ashe wannan bawan Allah yana so ne As-Sayyid Bahrul Ulum ya mai likafani, ya mai wanka, ya mai likafani da sallah da abin da ya kamata haka a bisa koyarwa na tafarkin iyalan gidan manzon Allah. Ma'ana yana so ne a mai wannan abin ba akan mazhabin da ya gada kaka da kakanni ba, a bal yana so ne a mai wannan abin a bisa yanda makarantar Ahlul Bait ya koyar. Ku duba yanda malamanmu suke canja tunani na bayin Allah da suke haɗuwa da shi a cikin ƙanƙanin lokaci. Shi yasa a imma aka rawaito daga gare su suke cewa Ku kasance masu kira zuwa ga tafarkinmu da ayyukanku ba tare da harsunanku ba. Ma'ana ba kawai ka ce mu kaza kaza ba ne, a'a, ayyukanku, gaskiyanku, mu'amalanku ya nuna cewa lalle ku mabiya iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.